Ya sai ina da tambaya.
Karwa kallahu da ya tambaya.
Girman haƙurin da ma'aiki ya yi game da wanda ba su kyautata masa ba a zamaninsa.
To, karwa kallahu, ka yi tambaya gashi ɗan harufan gashi ƙanana ne, amma tambaya ce wacce take mai girma. Domin irin haƙƙin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake da shi, in za ka yi magana a kansa akan abin da aka yi masa mara kyau, sai ka yi taka tsantsan. Idan baka yi taka tsantsan ba, za ka rasa imani. Idan baka yi taka tsantsan ba, wallahi sai ka rasa imani. Domin annabi ba mutum ne shi ba kamar kowa ba. Duk abin da za ka faɗa an yi masa wanda yake na rashin daɗi, na ɓatanci, sai ka iya abu inda za ka faɗa ɗin. Ba shi kuma tambaya ta kai kamar ya zama mun dole in amsa maka. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah Ubangiji bai yi mutum mai haƙuri irinsa. Duk wani mai haƙuri a duniya sai da aka gano masa ga ranar da ice yau ban yadda ba, a yau ban isa ba, a yau ba a isa ba, a yau ban yadda ba, a yau ba a isa ba. Kowaye mutum wajen haƙuri. Amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wautar mai wauta, gangancin mai ganganci, iskancin kafiri ko jahili baya ƙara masa komai, a kullum sai ƙarin haƙuri. Bai taɓa cewa an zo inda ban haƙura ba. Idan kana son ka ga rashin haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai in ka taka alfarmar Ubangiji. In ka taka alfarmar Ubangiji, manzon Allah ba zai ƙare ba, zai ƙyale ka ba. Ba abu ne da za mu ji daɗi abin da aka yi wa annabi ba, saboda abu ne mai ciwo, ko muna jin ciwon a cikin zuciyarmu. In kuma za ka faɗi abin da aka yi wa annabi mara kyau, ba za ka ji ciwo a cikin zuciyarka ba, to wallahi imanin naka ma sai ka rasa shi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, zan ba da bayanin ƙarfin haƙurinsa akan abu biyu kawai. Akwai wani sahabi kafin ya musulunta ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam rance. Abin da ya rage a cikin sanda zai biya shi rancen, kwana 3 ya rage. Shi kuma wannan sahabi ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu ne don binciki haƙurin annabi ya gani yana da ƙarshe haƙurin. Ya tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina sanye da wani bargo mai kaushi a jikinsa. Balaraban ya kama shi haka kamar inda na nuna, mai gani ina gani. Yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka har sai da gefen bargon ya riƙa shaci, yana shaci a gadan wuyan nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi maganganu masu ciwo wanda ni ba zan iya faɗa su kan yana bin sa bashi. Sayyidina Umar ya hango, ya girko a guje, ita ho yana zagin mutum, zagi na ƙasƙanci da wulakanci, ya nemi masa tarwatsu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai cewa ya ce, Umar, da ni da wannan mutum a wajenka ba haka muke buƙata ba. Ba ta yi masa da hankali za ka yi ba, firgita shi za ka yi ba. Kamata ini ka umarce ni in zama mai kyakkyawan biyan bashi, shi kuma ka umarce shi in zama mai kyakkyawan bin bashi. Idan kana mutum bin bashi, kana bin mutum bashi, ai ba haka ya kamata kai masa. Amma kuma gashi abin da yi. Ya ce to kuma daman ragowar kwanukan bashin ma da muka yi zan biya shi, shaura kwana 3 ya rage. Sai ce to Umar, ka je ka biya shi bashinsa na ausikin dabinan da na karɓa a hannunsa, sannan kuma ka ƙara masa rabin abin da muka karɓa a hannunsa. Dalili saboda ya zo neman bashi, da ka neman bashinsa kuma ka firgita shi. Wannan ƙarin da za ka yi masa ƙari ne na an firgita shi.
Ji mutumin da in yana da iko ya ce sama ta haɗiye shi ko ƙasa ta haɗiye shi, za ta haɗiye shi. Yana da ikon ya ce ginin sama a wani lokacin sai Allah shi bayan an yi kashe shi, yana da wannan ikon, amma ya danne, ya haƙura, ya haɗiye zuciyarsa. Kuma mutumin ya tafiyarsa. Amma da ije sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce ina an faɗa a cikin littattafan tun farko, ya sibiku hilmuhu jahalu. Duk jahilcin da za ka yi manzon Allah, kafin kai jahilcin to juriya ta fara zuwa, sannan jahilcin zai biyo baya. Ce wannan na karanta a littattafan farko shine na zo in jarraba in ga haka yake, yanzu na tara abin haka yake. Idan haka ya shiga musulunci. Allah Ubangiji ba mu kyau kamanta haƙuri daidai ko yaya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.